Labaran da muke ɗauke da su. Mayakan Boko Haram sun kashe sojojin Najeriya shida a harin kwanton ɓauna a jihar Borno. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya zargi ƙasashen duniya da gazawa wajen kisan ƙare dangin da 'yan ƙabilar Hutu suka yi wa Tutsi. Hakanan za ku ji cewar Isra'ila ta janye sojojinta daga kudancin Gaza. Mayakan Boko Haram sun hallaka wani babban jami'in soja ɗaya da wasu sojoji biyar bayan wani harin kwanton ɓauna da suka yi musu a ƙauyen Kumaya da ke kan hanyar Biyu zuwa Buni Yadi da ke zuwa Damaturu, fadar gwamnatin jihar Yobe. Bilyaminu Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Sojoji guda shida ƙarƙashin jagorancin wani mai mukamin laftanar wadda ke hanyar su ta zuwa Damaturu suka gamu da ajalinsu bayan da wasu Boko Haram suka musu kwanton ɓauna, suka buɗe musu wuta, nan take suka mutu. Dama dai an jima ana kukan wannan hanyar, wacce wasu ke ganin ta zama tarkon mutuwa ga jami'an tsaro da sauran matafiya, duk da matakan tsaro da ake da shi akan wannan hanyar. Mamman Umar Kiɗa wani fasinja ne da ya taɓa gamuwa da mayaƙan Boko Haram a wannan hari, ya min bayani irin yadda mutane ke bin hanyar mai haɗari.
Haka lokacin da muke tafiya mun bar sojoji na kwata bai kai kilomita da yawa dai. Muna tafiya ni da matana da yarana da kanina da matan shi, muna zuwa kawai sai ga Boko Haram sun tare gaban mu. Da farko ma da mun ɗauka kaman yan vigilantes ne. Mun ga kawai an je itace kan hanya, direban mu ya tsaya kenan, za mu daga itacen kawai sai ma kawai sun fito muna, sun kai su bakwai lokacin. Ina ga guda huɗu akan mashin, guda uku kuma suna tsaye haka nan kawai. Haka suka kewaye mu, suka tambaye mu daga ina muke ne. Direban mu ya sori ya ce daga Damaturu muke. Suka tambaye ni cewa kai me sana'ar ka ne? Sai nace ni sana'a ta ina aikin hannu. Suka kalle mu, suka kalle mu haka nan kawai suka ce to maza mu juya mu je mu ga masu sojojin akan cewa an tare mu, an ce mana mu koma.
Gani yadda wannan hanyar take da mahimmanci yasa masana tsaro da masharanta ke ganin akwai buƙatar gwamnati ta tashi tsaye domin magance fargabar tsaro da matafiya ke fama da shi a hanyar. Malam Usman Bukar wani masanin tsaro ne a Najeriya.
An fara samun sauƙin wannan al'amari. Mutane har sun fara samun kwanciyar hankali, suna bin wannan hanyar. Suna ganin ita tafi musu sauƙi, duk da dai hanyar ba kyau ne da ita ba. To ya kamata a ce jami'an tsaro da ita gwamnati kanta ta matsa kaimi ta tabbatar cewa kuma babu waɗannan hare-haren, saboda akalla mutane su ji sauƙin bin wannan hanyar.
Wannan kisan da aka yi na zuwa ne ƙasa da mako guda da aka binne wasu sojoji da aka kashe a kwanton ɓauna da aka musu a jihar Delta da ke kudancin Najeriya. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To a wani labarin kuwa, rundunar sojojin Najeriya ta sanar da kashe shida daga cikin mayaƙan Boko Haram ɗin da suka kashe mata dakaru yayin wani harin kwanton ɓauna da suka kai musu a kan hanyar da tashi daga Biyu zuwa Buni Yadi da ke jihar Borno. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar tsaron Najeriya Edward Buba ya ce jim kaɗan bayan hallaka sojoji shidan da mayaƙan Boko Haram suka yi ne aka aiki da wata tawagar dakaru wadda suka ragargaza sansanin 'yan ta'addan da ke wani yanki da suke kira da Timbuktu. Jami'an tsaron rundunar Civil Defense ta jihar Katsina da ke arewacin Najeriya sun daƙile yunkurin da 'yan bindiga suka yi na kai hari rumbun aje kayayyakin abinci dangin hatsi na gwamnati da ke yankin karamar hukumar Dutsin Ma. Cikin sanarwar da ta fitar a jiya Lahadi, kakakin rundunar 'yan sanda, wato rundunar tsaron ta Civil Defense, Buhari Hamisu, ya ce 'yan bindigan sun kai farmakin ne da misalin ƙarfe 1 na daren Asabar da zummar fasa rumbun aje kayan abincin da kuma sace manajan da ke kula da rumbun mai suna Lawal Shitu Yar Aduwa. Kakakin ya ce sai dai dakarunsu sun shafe sama da sa'o'i 2 suna musayar wuta tsakaninsu da maharan kafin daga bisani Allah ya ba su nasarar fatattakarsu bayan jikata dama daga cikinsu. Nan da makonni 4 masu zuwa ake sa ran gwamnoni 20 na Najeriya su gabatar da shawarwari da wato da suka yanke kan shirin kafa rundunar 'yan sandan jihohi a ƙasar. A baya dai gwamnonin jihohin ƙasar 16 suka amince da ƙudurin kafa rundunar 'yan sandan jihohi a matsayin mafita ga matsalolin tsaron da ke addabar sassan ƙasar. Shin ko hakan shine zai kawo ƙarshen matsalolin da Najeriya ke fuskanta? Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
To babban kuskuren da Najeriya za ta yi shine a ba da damar yin 'yan sanda na jihohi. Akwai abubuwa waɗanda kafin a yi su zai iya kaiwa shekara 60 zuwa 100 nan gaba, wanda sai an yi su ne ya kamata a zo kan maganar ko ya kamata a yi 'yan sandan jihohi. Amma a irin halin yanayi da muke ciki da irin 'yan siyasa da muke ciki na wato ta ci barkatai, masu soki burutsu iri-iri da rashin nutsuwa da rashin saiti da kuma rashin sanin dalilan da yasa al'umma suka zaɓe su, ina ganin zai zama babban kuskure matuƙa gaya a ce a wannan lokaci a ba da dama a 'yan sandan jihohi, kuma waɗannan 'yan sandan jihohi ba za su taɓa bin hanyar kare wannan matsala ba, ballantana masu magance ta.
Dr. Yahuza Ahmad Getso kenan. Rahotanni daga ƙasar Mali sun ce an samu barkewar fada tsakanin ƙungiyar masu iƙirarin jihadi da tsofin 'yan tawayen Abzinawa, abinda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyoyin na masu ikirarin jihadi da na tsaffin 'yan tawayen Abzinawa sun fafata ne a tsakiyar ƙasar Mali, a wani yanki da aka fi sani da dajin Wagadugu, wanda ba shi da nisa da kan iyaka da Mauritania. Bayanai dai sun nuna adadin waɗanda suka mutu a faɗan ya kai sama da 15, a yayin da jami'an da ke lura da al'amuran Mali suka cika da mamakin yadda wannan faɗan ya ɓarke a tsakanin ɓangarorin biyu, ganin yadda suka yi kare jini biri jini. Wani masanin yankin ya bayyana cewa ana kyautata zaton cewar wata baraka ce ta taso a tsakaninsu wacce suka kasa ɗinke ta a tsakaninsu, wacce har ta kai ga wannan tashin tashinar. Hakanan bayanai sun yi nuni da cewa dama dai akwai wata 'yar tsama a tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu na iko da wasu yankuna a tsakiyar ƙasar ta Mali. Sai dai akwai wani muhimmin batu wanda ya shafi tsaffin 'yan tawayen, wanda ɗaya daga cikinsu ke neman 'yancin kai bayan da sojojin Mali suka fatattake su a garin Kidal, wanda ake tunanin na ɗaya daga cikin dalilan ɓarkewar faɗan.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya zargi ƙasashe da gazawa wajen hana kisan ƙare dangi da 'yan kabilar Hutu masu tsatsauran ra'ayi suka yi wa 'yan kabilar Tutsi shekaru 30 da suka gabata, abin da ya sanadiyar hallaka mutane sama da 800,000. Yayin da yake jawabi lokacin bikin tunawa da kisan ƙare dangin, wanda ya samu halartar baƙi daga ƙasashe daban-daban, cikin su har da shugabannin wasu ƙasashe da kuma jami'an diplomasiya, Kagame ya ce darasin da suka koya a rikicin har yanzu yana zuciyarsu. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Bikin tunawa da mutane sama da 800,000 da suka mutu sakamakon ƙazamin tashin hankali da duniya ta fuskanta a Kigali ya samu halartar shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir da wakilan gwamnatocin ƙasashen duniya, tare da tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da shugaban ƙungiyar Turai Charles Michel. Ga abin da shugaba Paul Kagame ke faɗi a wurin.
Today, our hearts are filled with grief.
Yau, zuciyoyinmu cike suke da bakin ciki da kuma godiya. Muna tuna mamatanmu, amma kuma muna murnar cewa Rwanda ta murmure. Ga waɗanda suka tsira kuma suke nan, kuna bin mu bashi. Rwanda ta fuskanci matuƙar wahala sakamakon rashin da ta yi, kuma darasan da muka koya na cikin jininmu. Ƙasashen duniya ne suka gaza, ko da gangan ko kuma saboda tsoro.
International community which failed all of us.
Ministan harkokin wajen Faransa Stéphane Séjourné, wanda ya jagoranci tawagar ƙasar, ya bayyana cewar
Zan fara da sunan tawagar da nake jagoranta da ma hukumomin ƙasar Faransa in sunkuyar da kaina don tuni da abin da ya faru da ke zama mai matuƙar ciwo ga waɗanda suka rasa rayukansu da ma iyalansu. Lalle mayar da hulɗa da yarda da juna bayan samun saɓani abu ne mai wahala da ɗaukar dogon lokaci. Mun yi aiki da abubuwa uku da suka sa muka cimma wannan nasara. Abubuwan su ne: tarihi, tuni da tsohuwar hulɗarmu, sannan da shari'a.
Isra'ila ta sanar da janye dakarunta daga kudancin Gaza, ciki har da birnin Khan Yunis, bayan shafe watanni 6 ana gwabza ƙazamin rikici tsakaninsu da sojojin yankin. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Yanzu haka dai Firayim Ministan Qatar da kuma shugaban hukumar leƙen asirin Amurka da ke shiga tsakani sun sake shiga tattaunawar tsagaita wuta a birnin Alkahira na Masar, amma babu tabbacin ko manyan jami'an Isra'ila za su halarci taron. Dubun dubatar masu zanga-zangar Isra'ila dai sun yi dandazo a kan titunan birnin Tel Aviv suna kiraye-kirayen Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya yi murabus da kuma kulle yarjejeniyar ganin an sako Isra'ilawan da Hamas ke tsare da su a Gaza. Akalla Falasɗinawa 33,175 aka kashe tare da raunata 75,886 a hare-haren da Isra'ila ta kai a Gaza tun daga ranar 7 ga watan Oktoba.
To, an gaida Abdulkadir Haladu. Gwamnatin jihar Borno da ke Najeriya ta ce akalla mayaƙan Boko Haram sama da 200,000 ne suka rungumi shirinta na sasantawa, inda suka ajiye makamansu da kuma miƙa kai domin horas da su da kuma sake wato musu tunani kafin mayar da su cikin al'umma. Gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ne ya ƙaddamar da shirin domin baiwa masu buƙatar ajiye makamansu dama. Mai magana da yawun gwamnan, Baba Sheikh, ya yi ƙarin bayani a tattaunawarsu da Bashir Ibrahim Idris a Lagos.
Baba Sheikh, ya za ka kwatanta wa masu sauraronmu irin halin da jihar Borno take ciki?
Abubuwa sun canja a Borno, kama daga ilimi, kiwon lafiya, tsaro, inganta rayuwar ɗan adam, sana'o'i, sha'anin noma, samun ruwan sha, kiwon lafiya kamar da na faɗa suna da yawa. Alhamdulillahi, duk wanda ya je Borno yanzu zai san cewa lalle akwai gwamnati, akwai kuma shugaba wanda shi tunaninsa me zai yi ya ga cewa al'ummansa sun samu walwala daidai da sauran al'umman duniya.
Dangane da batun maganar tsaro, akwai shiri da ya gabatar wanda ya samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya akan sake tunani da sake tsugunar da waɗannan mayaƙan Boko Haram da suka aje makamansu. Ko za ka mana takaitaccen bayani dangane da wannan shiri?
Eh, a taƙaice, a lokacin da ya zo Maiduguri ko kuma Borno State tana cikin wani hali. Amma alhamdulillahi, saboda azaka da fahimta da tunaninsa, sai ga ya kamata me za a yi haka cewa sojoji suna yin nasu abun da ake kira kinetic, sai ya ce ai ya kamata mu nemi sulhu, sulhun zai kawo mana sauƙi. Mafi yawansu an shigo da su ne fitinan wannan Boko Haram, ba wai da son su ba ne. So aka fara maganganu, Allah cikin ikonsa suka fahimci cewa eh, akwai manufar gwamnati tana da kyau ta ga cewa an samu walwala da zaman lafiya. Su ma da suke jejin ba daɗi suke ji ba. Yau da gobe, yau da gobe, akalla yanzu magana nake mana mutane kusan 200,000 sun bar jeji sun taho, kuma har yanzu wasu suna kan dawowa. Da farko, meye ne ya kamata a yi? Yadda. Na biyu, in akwai yadda tsakanin gwamnati da mutanen, za su iya ajiye makaminsu su do. Duk kuma wanda yake da niyan ajiye makaminsa ya zo, za a tattauna. Kafin a je wannan lokaci, mai girma gwamna ya kawo taron da ake kira na wanda suke da ruwa da tsaki. Taro ne wanda ya ƙunshi shugabannin al'umma, duk dai wanda ka san yana da ruwa da tsaki a jihar Borno. An kira su, an zauna, an tattauna: jama'a, ya za mu yi mu magance wannan halin da muke ciki? Yaran nan wasu suna da niyan dawowa, su dawo, a ajiye makami, mu ga yadda za mu yi mu sulhu, a ci gaba da rayuwa mai ingantacce a jihar Borno.
Wato wannan taro shi ya ba da goyon bayan ci gaba da wannan aiki.
Na'am, wannan shine masomin wannan initiative ko scheme ɗinsa na cewa a ga an samu sauƙin ko kuma kusan ƙarshen wannan fitina. Allah cikin ikonsa, kamar yadda na gaya maka, wannan ya sa mutanen daga jeji suka fahimci cewa gwamnati tana da kyakkyawan manufa kuma tana da niyyar a sulhu. Suka fara fitowa. Da fari sun yi tunani masu gani suke kamar kawai yaudaran su a yi, in sun zo kawai kama su za a kashe su. A'a, akwai fahimtar da su a ibin aƙidin su din, kuma abun mamaki wasu ma ba su ma san yadda ake sallah ba. To kai ka ce kai musulmi ne, ka je in ka mutu zaka shiga jeji wanda sallah ma baka san yadda ake yin shi ba. Sannan bugu da ƙari akwai tsugunar da jama'a, a tsugunar da jama'a wanda itilafin nan ya dame su, sun shigo cikin gari, sun zo na IDP camp. Mai girma gwamna ba dare ba rana ya kai ga ana gina musu gidaje.
Ta tattaunawa kenan tsakanin Bashir Ibrahim Idris da mai magana da yawun gwamnan jihar.